Ye tumbaye tumbaye ga ciki na, ni ma na yi doke leke laluwaye. Darling! Sweetheart!
Yare muna soya wata ko Suna ta jayayya ko gama na
Dauda. Dauda. Wani ihun waye?
Kai, wannan ihun hajiya ne.
A kamar ya hajiya bayan hajiya ta fita yanzu.
Ai yanzu ta wuce ta nan.
Allah ka na ma hankali, yanzu na tambaye ta ce min sai yamma za ta dawo.
To wallahi ta wuce, mantuwa ta shiga ciki. Wallahi a ba gauce ta ba.
La ilaha illallah.
Kai, wannan gida akwai cakwakiya. Kaji a ce shi ya haɗa mata ya je kai.
Mama, mama, kai kana ina da Allah? Ke mana. Mama,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye sa wannan wayar?
Shakin ne ai.
To waye sa?
To shi ne ai.
Ina bari da ko mota mu je asibiti.
La ilaha illallah.
Ko
Darling, darling. Baby, inna lillahi wa baby.
Baby.
Dan Allah daɗi kashe ni ka jama'a su gani su ɗauka. Dan Allah daɗi kashe ni ka jama'a su gani su ɗauka. Tiri ti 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 su gani su ɗauka.
Haba malam, wai dan Allah wai kai yaushe zaka girma? Fi sabilillahi a ce mai gida zaka shigo cikin gidanka ba za ka shigo da sallama ba sai ka shigo da waƙe-waƙe, sai ka ci wanda ya nufi kufai, to ko kufai ka nufa ai ka yi sallama saboda ƙwanƙwamai. Haba dan Allah.
To ke in banda abinci, ai gemu baya hana wasa. Sai in wasan gemu baya hana wasa sai in wasan bai kama ba. Gwarab gwajigwab, gwarab gwajigwan, gwan gwan gwaran.
Wai dan Allah me yake faruwa ne?
Daɗi ne, haka da ni.
Eh, na gani. Daga ina?
Faisal.
Eh, ba shakka.
Ba na gaya miki ba?
Ƙwarai da gaske.
Yanzu magana daga nan, kin ga sai magana da Radio France, Radio Germany, gidan talabijin na BBC, gidan talabijin na Ekwa.
Duk kana da mutanen da za ka yi magana da su a can.
Kin san Ekwa? Ekwa. Gidan talabijin na Ekwa.
Rigima kenan. To ma tukuna wai ina mai ɗamarar?
Kai, kwantar da hankali ki, ke lamarin ki kenan. Ba ki da haƙuri. A ki tsaya ki ringa cin zance, ki ringa cin ɗiban zance. Dama shi nake so in kan ga miki ita yanzu.
A'a, ni ba zan karɓi wannan mai ɗamara ba. Zan karɓi wannan wayan ƙarasa gawar da ba tawa ba. Yawwa, ka san da yadda za ka yi da kayanka. Ai wannan wayar daga hannunka sai dai shara. Me za a yi da ita?
Ko kuma yan jagwal ko?
Yan jagwal ko yan jagwalgwalo. Yan jagwal ɗin gaskiya me za su yi da wannan? Ai ba su karɓe ta ba.
Ai waje wayan nan tana bani mamaki. Idan fa magana ta yi magana, sai tana ita zafi kan sai dai aji. Abin da ke baki shawara, riƙe ta ƙarshen ta yanzu tana hannunki. To yawon da suke wannan tsohuwar wayar ta shigo Najeriya. Ina masu tsohuwar waya mai ɗauri? Ina masu tsohuwar waya mai ɗauri? Waya da alheri ba wasu su tanga musu kuɗi. Ko ku su sai miki jirgin sama.
To banda abinka, ka adana mana kai idan sun zo sai su baka. Tunda kai kullum baka da aiki sai dai a baka. Eh.
Allah sarki, ta ce ta yi mana da wani kawu na a bamu. Kawu na shekararsa 190 ko da tara ne? Ba inda baya zuwa. Tun da ƙofar mata sai je da wannan.
Yana ta ce a bashi, a bamu, a bamu, ka ce shi ka gado. Dan kai kullum banda a baka ba abin da kake so, ka dinga sa godiyar Allah a ranka da wadar zuci.
Sannu mama.
Sannu, ashi, sha wannan madara ce. Za ki samu sauƙi.
Ni gwangwanin ya min nauyi ko za ka dinga ban madara ina sha a baki?
A sha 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 sha. Sha ba mai.
Ana jikin ne ba ƙwari, hannun ma rawa yake yi.
Ɗan ɗauko mana abu mana a ciki. Sannu.
Ya zo ya tsira mana ido.
Ya ka ka ya
Kyale shi, ƙyale shi.
Kai, shakin layi, shakin layi ba daɗi. Yayi.
Eh.
Wato da na taɓa makullin ƙofar sai na ji rugugugu kamar ginin ne zai rugo, na ji an maka ni a ƙasa. Na ce to ni ko zan kai ƙara kotu wannan gurin alƙali wanda mai electrician da wayarin gidan nan.
Kyale shi ma kowai shi da Allah. Amma wai baby, babu aljanu a gidan nan kuwa?
Ba wani aljanu. Ai na rabu da iyayena lafiya, ba wanda ya isa ya tura wasu aljanu. Billahi lazi aljanu ma tsoro na suke ji. Saboda addu'ar da iyaye suka yi mini baka gani ba, har muka zauna da su lafiya, muka rabu da iyayena lafiya.
Wallahi kuma da addu'ata. In san ba addu'ar miji baby ba ƙaramin tasiri take.
Shi yasa duk wani mai mugun baki da wani mai baki da na shi da na kare duk ɗaya ne a gona.
Kai a baby, ki ƙyale su. Duk abin da ya ƙara faruwa a gidan nan ni zan ɗau mataki, ni ne mai gida. Gida ya zama nawa. Eh. My one.
Alo Faisal. Ina gajiya? To lafiya lau, madalla. To Allah ya maka albarka. A yanzu ina jin ka rangadau. Wallahi yanzu ina jin ka rangadau. To madalla. Ai kuɗin da ka bani da ka kawo min ɗin nan su ne na ɗauki kusan 90,000 da wani abu. 100,000 ba wani abu. Na je na siyo wannan gawayin rewar. Eh. To madalla, Allah ya maka albarka. Madalla, madalla. Madalla, a gaishe mun da hajiya. Eh, da kyau ƙwarai, masha Allah. Ta rayuwa Allah na tuban Allah ya maka arziki. Ai ta wannan ce kai ka gode wa Allah. Amma sai ce ga wani Allah ya masa arziki ba su ci ba, ba su ba wani kusa da su sun ci ba. Ina magana kin yi watsi da ni.
Kana magana da kanka dai.
Saboda me?
Saboda ba da ni kake magana ba, inda ni kake magana ai zaka ce wance akai kaza akai kaza, da waya kake magana.
A a a duniya labari. Alamar ya lafiya. Wallahi tallahi.
Kai dai ba haka ta yi maka kyau ba? A dinga kawo maka kuɗi kana karɓa kana siyo waya irin wannan? Ya yi kyau.
Eh.
In mun ƙi ji ba ma ƙi gani ba.
Eh. Ki
Ko in ce in an ƙi ji ba a ƙi gani ba.
Wacce na baki kika riƙe mai ɗaure-ɗauren nan. In kika riƙe arziki zai zadda ta da miki.
Me zan da ita?
A'a to shikenan.
Haka ake so ni ma in ci arzikin mana. Siyo min ta kirki mai wannan shafe-shafen.
Android, Android. Ita ake cewa Android. Sunan wani mutum ne a
Wallahi. Ai mutuniyar in baki labari yanzu na san na yi aure. Wallahi. Duk da ta baya shirme ne. Astagfirullah. Duk da dai akwai zuri'a. Amma dai yanzu na san na samu miji. Ina! Haba. Mijina muna zaune lafiya da shi in gaya miki. Ba rigima ba tashin hankali. Wallahi gashi baya shiga hakkina. Duk wani hakki na aure yana bani shi. Ci ne, sha ne, sutura ce, duk abin da kika sani ba zai taɓa siyan ko da mangwaro a titi sai ya riƙo min na ya kawo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bari zan kira ki. Baby, lafiya na ganin ka ɓace?
Baby.
Na'am. Faɗa mini dan Allah wa ya ɓata maka rai malam, ka san ba ni so in dinga ganin ɓacin ranka. Me yake damun ka? In ranka ya ɓaci ni ma da na dole ya ɓaci. Amfanin zaman taron kenan, inda abin da ke damun ka ka faɗa mini sai mu magance lamarin.
Haka ne, ina wayan ki yake?
Gata, gata kana kata da ni ma ina wayar aika shi.
Kira min Sha'ibu, ki ce amma ke yake son ganin shi yanzu yanzu nan. Ko me yake yi ya bari ya to.
Dan lele? Ai an gama, an gama. Dan lele. Ina kake yanzu? Ina son ganin ka.
To ka juyo ka zo yanzu yanzun nan, ina son ganin ka. Na ce duk inda kake ka juyo ka dawo gida, ina son ganin ka a yanzun nan kuma. That's my order. Mai ji aka yi haƙuri ba shi
Shi kenan mama, komai ya wuce. Ya tuwo ne ko?
Eh, na ga dole sa na ga maka.
Ina ji daɗi.
Allah isa dai ba wani laifi ba ne.
Ya ba wani matsala. Bari dai kawai yanzu.
My love, I love you. Allah ba na son nan ganin ɓacin ranka, duk sai kaga har gumi ba nake.
Na gani.
Ka gani?
Na gani.
Duk sai na gigice, sai na ji yar jikina, sai ga jikina ta tashi ta yi wani yam. Sai na ganka a cikin fushi ai ba na jin daɗi.
Gaskiya haka ne baby, na ji daɗi.
Allah ya bar ƙauna.
Na samu bana tsilla-tsilla. Mijin hajiya na samu tawani na more.
Mama, na ji kina ta kira, lafiya dai da sauri?
Na'am. Wanki za ka yi wa babanka.
Yanzu mama, saboda wankin wani kawai za ku kira ni na tafi aiki, zan tafi aiki?
Wankin wani fa kace. Wani fa kace. Wani itimis baka san shi ba ma kenan. Mijin nawa?
Yanzu mama, na ga wanki na fa daga wanki na fa biya nake yi fa.
Kai ka ga dama biya. Wannan aikin lada ne. Duk mutumin da ke wa iyayensa wanki lada zai samu 100% a wajen Allah.
Musamman ma wankin kula.
To.
Ta dalla mana ka ƙara tsoron baki dalla.
Ilaha illallah. A gabana. Allah ka kara da na zauna ban da aure a dinga ce min karuwa. Tunda abin da kake so kenan. In zauna ba auren ai ta jifa ana da bakan magana.
Kuma ke wannan maganganun dan Allah ki nuna irin su.
To na aure ban fita ba, ban huta ba.
Na je zan yi wanki.
Yawwa.
Zan yi.
Iyayya nake so ka dinga tunda wannan makofin babanku ne.
Taimaka maka.
Wallahi yanzu sa'i nawa zai yi wankewar?
Tas dan inda ya fita wallahi sai ya
Ka kama wurin wuya nan dauɗa take annaki aka wanke. Ƙasan wando a wanke ko ta ina da Allah. Na gane wallahi ni ba ni son musu a irin wannan magana ne.
Mijin hajiya ne ko ɗan aike, mijin hajiya ne ko soyayya ce, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin
Baby.
My love.
Mijin hajiya.
Yanzu kin san me za a yi?
Sai ka faɗa.
Abin da nake so shine ki je ki zauna a gaban ki ɗan lelen nan. Kayan wankin nan ya wanke su, ki tabbatar sun fita hajiya. Filin, sabulu, haifo, komai dai na wanki. A tattara ki zauna a gaban ki baby.
Dole ai.
Kin ji darling?
Duk abin da ka ce shi za a yi.
Shi kenan an gama.
Insha Allah za a wanke maka kayanka, zan sa ya wanke ina tsaye ko wuni zai yi. Kuma duk wata kafa da inda duk ake ɓuya zan sa ya wanke. Za a yi maka wanki kamar injin wanki ne ya maka. Abin da kake so shi nake so.
My love.
My sweetheart.
I love you.
I love you too. Ai kamar inji za ka ji an wanke shi.
Shi kenan.
Wallahi inji wankin da za a yi inji ma ba zai wannan wankin ba.
Allah baby.
Insha Allah.
Baby.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya.
Wai ni ne yau zan zauna in yi wani wanki. Ban yi wa mahaifiyarta ba, ita kanta bata taɓa ce min ga wanki na ba. Kayana ma sai dai in biya a wanke min. Hajiya baki taɓa ɗebo kaya ki ce in wanke miki ba. Sai dai akai gurin mai wanki, amma ni zan wa wani wanki fi sabilillahi.
Yawwa, ɗan albarka. Sannu da aiki da wa'in.
Wai mama, dama dan Allah da gaske ke wankin nan zan yi da gaske?
Ga zahiri? Za ka ce min wanda gaske na taɓa maka wasa ne? Ne maka wasa ne? Wannan wuyan za ka samu ka ɗan da wurin hammata ka ɗan gudu. Sai hantsar wandan ita ma duka samu ka. Allah maka albarka, ka ji samun lada kenan. Kai, lalle sani da aiki. Allah maka albarka dai.
Yawwa, ka gurza sosai wajen annakiyan nan, wajen wuya. Ƙanshin turare ku suke naji. Turaren da yake sawa ne masu ƙarfi da yake designer perfumes yake sawa. Wala ka ji gurin duk ƙamshi gurin nan. To ba wani abu. Ai ka burge da kake yin biyayya.
Wani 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 kaya kai. Ne ba ga uwa ku. Kai. Allah dai yayi. Ai ga dai yanzu muka kulla da kai. Ka sha mamaki. Wani kuɗin haji. Wanda ya auri uwa ai ya zama uba malam. Hauka ake.
Yaya, wannan magana da nake gaya maka ba fa wasa nake maka ba fa. Magana nake gaya maka ne ta tsakani da Allah. Wallahi wallahi tunda yaron nan ya zo gidan nan, wallahi Hajiya ta sauya mana. Ta sauya wa kowa, ta canza tunanin ba komai in za ta yi fa sai shi fa, komai sai shi fa. Yaya, ba za ka gane ba, abin takaici ne. Yaro ne fa, yaron da na girme shi, ni kaina na bashi rata sosai, barantana kuma kai ta ɗauko ta kawo shi gidan nan wai a matsayin wai zaman mata da miji yake. Dan Allah dan Annabi. Me yasa ni gabaki ɗaya fa gidan nan ya ishe ni fa? Ni fa gidan nan ya ishe ni wallahi. Kakka damu yaya, ni duk na san target ɗin da zan yi, amma da kankin kansa da ƙafarsa wallahi sai ya bar gidan nan. Da kankin kansa zai ji baya buƙatar zama a cikin gidan nan. Ina nan ba dai ni zai nuna hankali ba. Wallahi tallahi sai na mai rashin mutunci.
Shaibu, ka gama wankin ne na kawo sama? Ba wanki aka saka kai ba kuma me hawo da kai sama?
To in ban gama ba za ka ganni ne?
Kaga da Allah ba aka maka da kai ba fa. Mun yi magana da baby na za ta je ta saka a gaba sai ka gama wankin nan. Kuma ka tashi kawo go sama. Ka koma ƙasa, in ka gama ma ka zo zan ka goge mun su, ina so zan fita an jima. Ka ji dan Allah, in ka gama ina ciki.
Ina nan wallahi tallahi ba dai ni kake wannan abun ba. Na san inda zan fanshi. Zan ma rashin mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby.
Wayo kafata, wayo gwiwata. Wayo Allah. Wayo kafa.
My love, me faru?
Gwiwata ta murguɗe.
Mijin Hajiya ne, mijin Hajiya.
Shaibu, ka gama wankin ne na kawo sama? Ba wanki aka saka kai ba kuma me hawo da kai sama?
To in ban gama ba za ka ganni ne?
Kaga da Allah ba aka maka da kai ba fa. Mun yi magana da baby na za ta je ta saka a gaba sai ka gama wankin nan. Kuma ka tashi kawo go sama. Ka koma ƙasa, in ka gama ma ka zo zan ka goge mun su, ina so zan fita an jima. Ka ji dan Allah, in ka gama ina ciki.
Ina nan wallahi tallahi ba dai ni kake wannan abun ba. Na san inda zan fanshi. Zan ma rashin mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby.
Wayo kafata, wayo gwiwata. Wayo Allah. Wayo kafa.
My love, me faru?
Gwiwata ta murmuɗe.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Yawwa. Shaibu, ina so ka sani duk abubuwan da kake yi, duk wani mugunta da kake haɗa min, kakkaita nan ban sani ba. Duk abin da kake na sani. Ina fatan ka fahimta.
To yanzu da ka sani zaka dake ni ne?
A ni ai ban kasance irin iyayen nan masu dukan yayansu ba. Kawai dai
Kai, kana ji, wallahi wallahi kana kai ni kwano a cikin gidan nan ban taɓa tanka maka ba. Na rantsi da Allah in turar ka ta kai ni bango, Allah sai na sumar da kai a cikin gidan nan. Idan ka yi wa iskanci.
Hello, hello, hello. Yeah.
Baby.
Baby.
Now, darling.
Any problem?
Ah, ba matsala, ba matsala.
Okay.
Ba ta matsala.
Amma yaya yana tsaye kana tsaye?
Zan ɗauko ba cikin ɗaki.
Na sha to na sha gaya maka je ka ɗauka. Wallahi ban so yana tsaye kana tsaye, wallahi ba na so. Ba ka bin maganar mahaifiyarka?
Ya haƙuri darling, ƙyale shi.
Ban san yaran zamani ne wasu iri. Na gaya masa in kana tsaye dinga durƙusawa.
Sosai kuwa, sosai.
In mahaifinka ne za ka mai haka?
Wallahi har zare min ido yake da baki nan ba. Har zare min ido yake da baki.
Laifinka ne da baka gan sweetheart, baka kyauta mun ba, sweetheart.
Haka ne. Mu zauna.
Sorry, please ka kwantar da zuciyarka, zai gyara insha Allah tunda muna tare.
Ba komai, ba komai ai.
Me za a kama ka sha? Ban gama abinci ba.
Kawai a ɗan kama ruwan sanyi saboda na ɗan wahala ne. Kama ruwan sanyi, baby.
Allah ne!
Mijin Hajiya.
Ka kawo mishi ruwan sanyi.
Mijin Hajiya.
Ina wallahi ba zai yi ba. Na ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi.
Abin dai ba daɗi, wai mahaukaci ya tashi.
An ɗanɗana min zuma a baki kuma a ƙyale ni a hana ɗanɗana alƙur'an ba isa ba. Daɗi jam.
Gaskiya wannan da yarinya al'amarinta da gyara, zuma ta koma maɗaci.
Rabi, kin san yau rabona da ₦1 yau kwana na 7 cir, ko ₦1 ban da ita. Ina!
Kai ma kenan. To malam, wani ma ya rawa ba zai dan makaɗi. Kai ma kace babu, to kuma ina mu da muke in Allah ya baku mu samu muna cikin gida. Baki na fa ya koma ɗaci.
Rabi.
Ban fa karya ba malam fa in ka tuna fa. Ka duba ka ga cikin gidan nan abinci sai mai sati ba mu ɗora tukunya ba malam.
Kai co, kai
Yan suturu na duk sun koke.
Kai co.
Duk kaya sun fefe.
Kai co.
Na ɗauka yanzu za a ce na koma ɗaura sufa, lesuna, ni fa mafarki ne gwalagwale a jikina in gaya maka har da irin na Indiya wannan a goshi. Har da na kafa da na waye.
Rabi, billahi allazi ko na baƙaƙin larabawa ba za ki samu ba. Rabi, kin san girman Allah. Kin ga dai a yanzu nan da ake zaune ko na magidanci kamata ya tafi kasuwa ko harkoki ko. Kin ga na ƙofar gida ban iya fita ba saboda yan biyan bashi. Ina fita! Ina gaya miki. Kamar tsuntsaye sun gaje mage.
Ni tun na ɓuya fa ta kai keke da keke yanzu muke da mata a cikin gidan nan. Har mazan in sun zo ma ta nake yi mata aure ce ni, duk wanda ya leƙo min gida wallahi zan mai ihu farko.
Rabi.
Kuma sun fi ni gaskiya tunda ni na je na ciwo bashin su.
Shi sa mace ga ba na shiga. Rabi.
Malam.
Kin san me za a yi? Ɗauko jalanki ko hijabinki.
To, ai me?
Ke dai ɗauko.
Ina za mu?
Zan kira ɗan garbati.
Eh.
Ko baban nan.
Eh.
Ya zo su kawo mana adaidaita da sau mu tafi gidan yan nan.
Kun sallamo ki ta bi.
Billahi allazi.
Haba. Sai yanzu ka zo inda na ji daɗi malam.
Ya ɗauko tare da ni za a je.
Kan mu je kuma yarinyar nan ta haɗa mu da karnuka.
Ya.
To na ga ta koma daɗi miji malam. Mijin ya fi ma wurin
Ba sai mu koma mu jiya a gidan ba. Shi ai mijin a.
Dole a ce yan da kwalan kajin nan ku.
Billahi allazi jiya ma za mu. Ki duk yanda za ki karan ne ya cije ki.
Za ka fi kyan gani da cizon kare. Ai ba zan kyan gani ba.
A yau ki kuma in ya cije ni na kwanta ni bi babu.
Yo, kalli Ai dan naman moka ɗaya.
Ke din da ya cije ki. Ba damuwa ki haƙuri za ki komaɗo. Dan Allah dan annabi ki tsokari karen ne miki wawan cizo.
A'a malam. A'a wallahi.
Kin gani zan samu kuɗi.
Eh.
Ke za ki samu lafiya, ki ƙara samun kaji kuma ki sa ido ki ga me ake yi.
Sunan wata mota a hanyar Legas. Moluwe.
Wayyo Allah shorudo.
Ba zan ka kyan gani da cizon kare ba.
Cije ki.
Bari a Allah ya kiyaye, bari zan ɗauko mayafin malam. Bari zan ɗauko malam.
Tam.
Ina kare ya cije ni kuma ai.
An samu akasi.
Yarinya yanda kasancewa kamar ba yan mu ba.
Yawwa, kaga
Ki dinga mana mummunan hali irin wannan, zo mu tafi.
Malam, shi ma fa wannan mayafin na bashi ne.
Na?
Shi ma na bashi ne, kan in zo waje su yaye mun.
To gaya musu, gaya musu.
Ka san bala'in Safiya In ta baka bashi kamar bala'i, yanzu sai ta yaye mun, ba mutunci ne gama mata jiki ba.
Ki gaya musu su ji.
My love kenan.
Hmm?
A'a, wai lafiya ne na ga yau sai kallo na yake ta yi?
Ai gani ne kayi kyau fiye da kullum ma ni.
Yawwa, yawwa, gashi nan. Zan ci uban shi yau wallahi tallahi. Ah.
Ina zuwa haka ne?
Wallahi zan ɗan je majalisa. Ana can ana ta jira na mutanen mu.
Majalisa?
Kin ga to sorry, ya haƙuri. Bari idan ma ba kya buƙata sai in zauna ne in fasa zuwa.
A a a, wace ni zan ce ba na buƙatar ka je majalisa ku da kuka saba shekara da shekaru? Ai sai in laifi wajen abokananka. A ce amarya tana ɓoye abokinsu.
Gaskiya ne.
Babu komai.
Kuma ba na so ki laifi a wajen su.
Haka nake so. Amma abu ɗaya dai zan roƙe ka arziki.
To ina jinki.
Dan Allah idan ka je majalisar nan, ba na son ka kalli wata ƴa mace in ta zo wucewa.
An gama. An gama.
Da ka ga mata sun taho, kai ƙasa da idonka sai sun wuce sannan sai ka ɗaga.
An gama ranke daɗi. Ai girman ki.
Na gode, na To mu je in raka ka.
Ba damuwa.
Mama ki bannan mana dan Allah, ki bannan in ga kai. Kar ki biyo shi, kar.
Barka da yalla bai.
Daura, Daura, kana ji na? Yau gidan nan akwai birthday.
Eh?
Eh, akwai birthday yau gidan nan.
Wallahi ai ban ga kuma shigowarsa ba. Wallahi ban ga shigowarsa.
Kai baka san komai ake nufi da birthday ba?
Eh, ban fahimta.
Shi in aka ce mutumin yau yana da yau ina yau zan yi birthday, wato yau zan yi bikin murnar zagayowar ranar haihuwa na a cikin watan da aka haife ni da ranar da aka haife ni.
Eh.
Shine ake dan hada biki, a yi party, waɗansu a yi cati, waɗansu su je wanka swimming pool. Ka san swimming pool?
Eh eh eh.
Swimming pool.
Wani burodi ne mai kyau haka.
Gurin wanka, irin gurin wanka da ake gina na tura mai kyau, ba kamar tafki, maimakon tafki mu ai tafki muka sani.
Eh, mu tafki Kware kuwa gurin wanka ba?
Ko? Eh,
Gaskiya.
Da shi ne nake so yau mu haɗa masa biki.
Eh.
Ka gane?
Wannan.
Eh, ya tashi ai casu gidan nan a ci abinci.
Sosai, gaskiya ne.
Amma ka san bikin da za yi masa?
A'a.
Ka gane?
Kware kuma abu ne mai kyau wallahi.
So za su sako na sannan da mintuna kaɗan zai su sako.
To.
Ni zan riga irgawa.
Ta.
Ka gane?
Eh.
One, two, three.
Kawai sai dai in auna.
Eh.
Ba komai.
Kafa ka bani shi.
Ba komai, a'a.
Ka san idan muka idan wallahi har wani abu zan baka.
Ba komai wallahi.
Ina da kuɗi ba.
A'a, na sani wallahi.
Ka gane?
Wallahi.
Har wani abu zan baka abokina.
Ba komai wallahi za a yi.
Kin ga na manta waya na a ciki, ko za ki kawo min mota?
Ok, wai kana ciki?
Eh.
To bari in kawo maka.
Ba damuwa. Ina ƙasa. Ba damuwa baby.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya aure muka yi na soyayya.
Kunna. Hey, happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday to you! Birthday, happy birthday, happy birthday.
Kai! Ya ya kai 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 ah kai kai kai, ina magana gabara maza kuma mu. Na shiga uku. Jiya ya aka yi haka? Ya kuke jika shi, me yasa?
No, dama Dauda ne ya ce min wai yau birthday sun yi magana da shi, birthday sa ne, wai zai su je wanka.
A'a.
Wurin wanka sai ya ce amma kafin na wai ya fara jika shi a tsakar gida ka.
A'a, to ai, ni ban san kan abin ba ai. Kai kace wallahi kai ka faɗa kace lokacin auren wannan haihuwarsa ne.
Kamar yaya?
Rana zagayowar haihuwarsa.
Ni na zo na gaya ma?
Wallahi haka gaya.
Amma kai baka tsoron Allah.
Kalli abin da suke mun. Haka kawai na buta ku zo ku mene muku? Eh?
Yanzu ku yana makwafin baban naku dan wulakanci. Kai yanzu suna makwafin baban naku za ku jika shi dan wulakanci. Bedda ku ni ya kamata in shirya mai party na birthday. Ba ku ba, banzaye a shirar. Waye a cikin ku waye?
Shine wallahi.
Shine.
Wallahi Kai ne.
Ƙarya kake yi. Ƙarya ne wallahi.
Kun san Allah, wallahi zan ci muku mutunci. Mijin na wani aure, mijin na wani sunna.
Za ku yi wannan wulakancin a cikin gida? Ku ce wai happy birthday kuke mai?
Wallahi, wallahi Hajiya, na rantse da Allah, ni ina waye wadda ni ban san ma wani birthday ba.
Ƙarya kake yi.
To ina na san shi? Ni jiya nake ma wani bako za a yi birthday din.
Darling, yanzu kana yin birthday ashe shine baka gaya mun ba. In shirya maka haɗaɗɗen party da zan gayyato ƙawaye da kowa da kowa.
My love, birthday na fa sai a June fa. Amma shi ne suke mun wai a Disamba.
A June kuka yi mai wanka a Disamba. In adiba na adiba kai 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 kai.
Ni fa abin da in ba zai ba ko in ɗau mataki.
A'a.
In ba zai yi ban ɗau mataki.
Ba wani mataki da aka ɗauka muna tare.
Daga taimako.
Tsakanina da kai na aure ka sai mutuwa. Ba wanda ya isa ya raba da kai daga ƴan uwana kowa da kasa ko hukuma ba ta raban aure da kai ba. Ina son ka na aure ka. Bare ta na ɗana da mai gadi na ba ku isa ku raba ni da mijina ba. Na kai baby yi haƙuri baby.
Taimaka maka ba ne na aure. Taimakon ka ne.
Taimaka min yayi aure ni. Kai taimakan yayi aure ni. Waye tunda baban ku yi mutu waye aure ni? Dattawa ƴan uwana ba wanda ya zo ya ce zai aure tunda mahaifin ku yi mutu. Dole ku an kaunace shi da shi ya ce yana so na. Ya toshe kunnensa zagin da ake masa da cin mutunci, ya auri babba, ya auri sa uwarsa, ya auri tsohuwa, ya toshe saboda mu sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam muke so mu raya.
Ba irin maganar da ba a gaya mun. Ba
Amma ya toshe saboda samun lada. Ko kun fi son zaman bariki ne? Idan an fi son kashe auren kashe sai in zaman bariki. A dinga uwar ku karuwa.
Ni ma an kama gaba na kuwa.
Ya haƙuri darling, darling mu je, bari mu je, ya haƙuri zo mu je. Ya haƙuri. Ba wani. Darling taho, taho darling. Wallahi, wallahi sai na ci mutuncinsu. Na rantse da Allah sai na ci mutuncinsu.
Basu baby, kawai ki ƙyale su.
Wannan ai iskanci ne.
Me suka yi wa haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka bar ni da su, ni na gaya maka sai na ɗau mataki a kansu.
Kawai ki ƙyale su, ki ƙyale su Hajiya, ƙyale su baby. Kawai yanzu ni bari in je in cire wannan kayan ɗin kamun shayi ɗin shi sai yayi yawa.
Shikenan ba wani abu. Ni za su yi wannan wulaƙanci.
Kallo.
Matsayin wasa? Wani ai hauka ne. Da samun waje kuma ba komai. Zan yi maganin abin da kaina.
Kai kai kai, mu na wasa ne Alhaji. Gwari ta ba da magani an mutu. Dan kwal uba ya sha ruwa. Yake sai wani tari yake yi kamar tsohon mushi. Yana neman mutuwa. Au, ƙaryar nan ta tafi ne ko?
Mijin Hajiya ne, mijin Hajiya ne, mijin Hajiya, aure muka yi na soyayya ba wai ba.
Darling, shayin ka ya haɗu gashi na kawo maka. Na raka zo ka sha.
Mijin Hajiya, mijin Hajiya.
Ha, kin san ko yadda sanyin nan. Shayin nan ba ƙaramin buƙatar shi nake ba a wannan lokacin.
Ai dole.
La ilaha illallah.
Yakan warware hanji fa dama shi shayi. Ni a rayuwa ina son fa shayi.
Sosai
A rayuwa ta ni dai dama.
Ana ga kewa baƙar
Ni duk wani lemo bai dame ni ba.
Yawwa, yayi haka yayi yayi mai
Ba za ka sha da yawa ba?
Yawwa. Thank you very much.
A welcome dear.
Mai ɗin nake ne shigo.
Eh to, bai min magana ba ya zan yi. Ya isa ai ya ga mama da baba. Shagwaba ce fa duk ba wani abu ba.
Wallahi shagwaɓa take sa shi yake wannan abu. Kuma bai san ya girma ba yanzu.
Wallahi amma ne ga uwa haushi na yake ji har yanzu.
A'a, ba haushin ka yake ji ba, ƙuruciya ce, ai ta haƙuri dai. Ai ƙuruciya ce. Rayuwa.
Kai, kuma shayin yayi daɗi.
Yayi daɗi ko? Ai ni ma nan da ka gani? Ai gaba ɗaya duk wata harkar lema-lema na zamani baya damuna. Ai injin da ruwan ɗumi ya warware hanji ko da yaushe. Duk na haɗa a ciki.
Na gane shi yasa.
Na haɗa a ciki, ai ma na tsani lema-lema nan. Duk wani lema-lema ɗin nan duk bana son.
Baby. Me a cikin shayin?
Babu komai. Ya ka ji? A'a. Me ya faru? Menene? Cikinka? Daga shan shayi?
Ciki na.
Cikinka?
Ban ɗaki.
Ya shiga uku. A'a, kai! Dai! Ya shiga uku, kai.
Kaɗan ka gani, wallahi tallahi kaɗan ka gani, in kake ba shi.
Sannu, ya jikin? Allah ya ƙara sauƙi. Lafiya ƙalau. Jiki da sauƙi, ba laifi.
Hajiya, yin lafiya?
Lafiya lau ɗan.
Masha Allah, ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ba ku gaishe shi ba. Ke mai ya jiki.
Ai ta nan ta ce masa ya mai jiki ai.
Ta ce masa ya mai jiki, ke kai ba za ka ce mishi ya jiki ko ne mai addu'a ba?
Ana miki magana.
Na yi. Ya jiki?
Allah ya ƙara sauƙi.
Yawwa, amin amin. Kar ku manta baban ku fa iki fa. Kullum ina sa ku a hanyar nan, kullum sai na ce ku gaida babanku. A'a, ko kuma sai na ce ku ce mai Allah ya sauƙi. Haba, kamar wasu ƙananan yara.
Sai kuwa sosai sosai.
Ka yi haƙuri.
Kin ga harara ta ma yake, harara ta yake wallahi.
Ba harara ka zai ba dalin. Wallahi haka yake, ya kamata ɗan auren nan da muka yi da kai ya zama na cewar ka ɗan fara fahimta halayensa, ba wai ina goya da bayansa ba ne. Shi haka yake.
Na gane.
Wala kawai dai shiriri ta ƙuruciya ce. Ɗan auta ne fa a haka.
Gaskiya ne.
A yi haƙuri, zai gyara in Allah ya yarda, ina ɗan nuna mishi a hankali.
Ba damuwa baby.
Zai gyara.
Ba komai.
Ba damuwa, dama za mu je za mu ɗan gyara wannan ne, akwai wani ɗan.
Bari mu je, ina ga ko za ku kai shi asibiti, a kai ka asibiti dalin.
Eh to ya kamata dama a maida ni. Eh? A ji a bar shi.
Ka zo mu je in kai ka asibitin, ba matsala ba ne.
Eh wallahi kaga dalin, yawan zama a gidan cikin kuma na kuma ka kasa walwala. Asibiti kuma likita zai iya duba ka, idan kuka je ya kai ka kan ku na shirya muku abinci.
A na gode, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Ni tsoron shi ma nake hajiya.
Eh?
A ba kawai shi kenan dai, na gode, Allah ma albarka.
A ka zo mu je.
To shikenan, ku je tunda ya ce baya son zuwa, Allah ya baka lafiya.
Allah ya albarka. Banni da zauna ana haka.
Amma an kun tafi ku dinga buga mushi waya ku ji a jikin da Allah.
Yawwa.
Eh.
Tashi mu tafi.
Mai hedar wofi. Sun ce a garin su ko kwata bai yahe ba, sai dai ya ci waina. Ai ko ruwa ya daki yamuwa ba ta zama ruwa ba. Amaryar kura kare ba zai shiga ɗakin ba. Har yayi wata rausa ya ce shi ango ne. Badar Abubakar dare mai ban tsoro. Wai waɗannan na tsugunni masu neman bayi ne.
Amma kai baka da hankali ko? Rawar me kake yi?
Wallahi a'a wai
Tun ɗazu nake hon kake baka buɗe min ƙofa ba.
Wallahi ban ji ba. Lokacin da kike abin nan din, saboda in na zauna ne wani lokacin sai gyangyaɗi ya ɗauke ni. Kai yara su shigo su yi ɓanna. Shi yasa na ɗan kiɗa na kunna kiɗa don in dinga nishaɗi.
Amma duk maƙota kowa ya fito yana ji ina ta buga hon ɗin mota, ina ta hon ɗin mota.
Wallahi ban ji ba Hajjaji.
Kana son ka rasa aikinka, kullum ina gaya ma wannan kana wasa da aikinka fa.
Da Allah ki haƙuri. Yi haƙuri, ba zan sake ba.
A'a, rawa ta fi ka lura da waye zai zo, waye zai buga ƙofa, waye zai hon.
Wallahi saboda hana ido na bacci nake da daddare. Haba. Jari da rigima take. Wanda abin da wanda abin hajiya kana ganin yadda ake rikici. Ya waya zan ɗau kujera. Na san ciki za ta shiga. Ba matsala. Za a ɗauke ta. Jaji barka. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Barka. Amma gaskiya ka kiyaye. Wallahi duk abubuwan da kake gidan nan haƙuri nake da kai.
Na kiyaye. Ya haƙuri hajiya.
Ka sa ina ta matsa hon har batiri na yayi ƙasa.
Wallahi ya haƙuri. Kawai murnar bikin ku kawai na tuna. Da kuka raɗa he kuka rugurguje kuka tahe dan na ɗan tahe ni ma.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya.
Ina son ki, na yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sahiba da hannunki zubar ruwa. Fara tsada, ai barinki ba hoda, kai ka fara sa shadda, duk garin ga an shaida, ƴar uwa. Ya annuri, kai ka baiwa gidan masoya kenan. Ni na kaiwa da sirri. Ya aka yi, malam, ya aka yi. Lafiya? Lafiya?
Barka dai.
Lafiya, barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah. A kai, ina za ka?
Cikin gidan nan zan.
Ina ka je ina? A haka? A haka? Gidajen hajiya, gidan hajiya za ka shiga?
Ta ce fa a gidan.
Ya wace ce ita taka?
Ban gane ba.
Ƙarya kake.
Ni ne nake maka?
Eh, na ce ƙarya kake. Ina kamar ni yariya kyakkyawa irin wanda wallahi baka da Baka da mutunci.
Kai ba ka da Kai baka da mutunci. Kai baka san darajar mutane ba.
Baka da mutunci. A rigima za ka yi da ni?
An yi rigima da kai.
A nan da ka zo nan ni ka zo ka samu a gidana ka ce za ka yi rigima Kai.
Uban waye kai? Ina ne gidana?
Ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya.
Ina son ki, na yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sahiba da hannunki zubar ruwa. Fara tsada, ai barinki ba hoda, kai ka fara sa shadda, duk garin ga an shaida, ƴar uwa. Ya annuri, kai ka baiwa gidan masoya kenan. Ni na kaiwa da sirri. Ya aka yi, malam, ya aka yi. Lafiya? Lafiya?
Barka dai.
Lafiya, barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah. A kai, ina za ka?
Cikin gidan nan zan.
Ina ka je ina? A haka? A haka? Gidajen hajiya, gidan hajiya za ka shiga?
Ta ce fa a gidan.
Ya wace ce ita taka?
Ban gane ba.
Ƙarya kake.
Ni ne nake maka?
Eh, na ce ƙarya kake. Ina kamar ni yariya kyakkyawa irin wanda wallahi baka da Baka da mutunci.
Kai ba ka da Kai baka da mutunci. Kai baka san darajar mutane ba.
Baka da mutunci. A rigima za ka yi da ni?
An yi rigima da kai.
A nan da ka zo nan ni ka zo ka samu a gidana ka ce za ka yi rigima Kai.
Uban waye kai? Ina ne gidana? Kai.
Na fahimce ka. Haka nake so a yi. Billahi lazi. A ƙyale.
Me haka? Lafiya?
Na?
Baba.
Me ka karan gidan kuma?
Nan ai gida a matsayin gidana yake baba.
Haba.
Allah wallahi.
Gidanka?
Eh, ai matar mai gidan Hajiya. Ai ni ne mijinta yanzu da Rukayya da ɗanta gaba ɗaya na zama babansa.
Kai!
Wallahi.
Na shiga uku.
Yaya nake da hayaniya ne haka?
Hajiya.
Ah, Alhaji, san da zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Ya na ji hayaniya?
Billahi lazi mahaukacin mai gadin nan naku shine ya shirga mun katakon na a ƙirji.
Haka yi.
Wallahi.
Ashe baka da hankali? Ka san waye wannan?
To an gani na uwa mahaukaci ne, kyauran da ya doka a gadon baya na fa da ya tashi turowa.
Kokowa fa na ga suna yi hajiya, kokowa.
Kokawa da sirikin nawa?
Kokowa.
Eh. Maimakon in ne baki idan baka san su ba, ka je ka ce min ga bako ya zo kawai sai ka dinga dukansa.
Baka kyauta ba.
Eh lalle shi isa na ce abincinka ya kusa karewa a gidan nan da
A ya ma kare.
Alaikum salam. Amma baka da mutunci.
Ha? Ina gajiya. Lafiya ne? Wallahi wannan mahaukacin mai gadin naku shi ne yana da shiga har ya hirga mu wancan kai icen a ƙirji. Eh?
Katako? Kai wawan gida ne baka san waye shi ba ne?
A to kawai da ya tashi sai shigo da ashariya yana tura a kan kyaure a baya.
Wannan ne zai maka Kai baka da hankali, yaushe za ka yi hankali ne wai?
Ture dukan a baya fa.
Shikenan kai kowa mara hankali ne yadda kai baka da hankali.
Da ya kwankwasa na buɗe na ji ya tankaɗo gagagam gaba ɗaya ka da ni.
Ba sha haƙuri. Ba sha haƙuri.
Ka durƙusa ka bashi haƙuri.
A'a wallahi gaskiya abinci na to ya ƙare inda a nan ne wallahi ba
Kai Dawo.
kai.
Ba mai haƙuri.
Dawo, kar ka fita, kar ka fita, kar ka fita, kar ka fita.
Kar ka fita. Dawo.
Allah mama ke da bani.
Dawo ya dawo.
Ki banni da shi. Je ka.
A'a ya dawo.
Je ka sai an jima.
Amma na Ba na ce ka dawo tukuna.
Sai an jima. Ai ka ce wani damuwa kai da kai waye kai zaka ce wani sai ka fita to zai in ka fita. Ka ba shi haƙuri da Allah.
Wallahi tallahi.
Okay to. Ba shi haƙuri. Ba shi haƙuri. Bara uwa ba shi haƙuri.
Wallahi.
Ba ba.
Wala ta ka gaba.
Kada ke shi ne ka ce ta kama kafa. Mu je Alhaji mu bar shi, ku zo mu je.
To hajiya.
Mu je mu bar shi.
Ka daina shan shayi.
Taho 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 Shaibu. Taho Shaibu ku zo mu je. Mu je falo. Taho Shaibu ƙyale shi. Kyale shi. Kada ka ce wannan komai ma ne.
Za ka fito kai kaɗai. Wallahi za ka fito kai kaɗai. Allah. Amura uba katan banza wallahi za ka fito. Dan yunwa. Yunwa ta kawo shi dan maula. Dan ya ga keraren gida irin wannan. Allah yasa nace abinci na ya kare na mata barazana. In ba haka nake mata ba ita ma ba mu daidaita da ita ba. Ha kawai iri iri. Ina cikin aiki har wani mari da yamma dan gwafar waya da na ji wuta. Gawo. Allah na mura ba
Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya.
Yawwa yayi nan. Iyakana, iyakana.
A to baba kuɗin fa.
Sha ne ma fa ina zuwa. Nan fa gidana ne ba inda zan yi. Ha!
Ai ka san irin wannan akwai wasu gidajen masu ƙofa biyu wani ya bulle ta can kawai ya wuce.
Mai ƙofa 100 ne. Kafin ni sanin yanayi ne, ka san a yanda na dawo ne? Ai
Ina dai jira fa.
Kai.
Kawai irin wannan yana fa Ba a mun irin wannan fa kai.
Uwar jira kake.
My darling.
Sweetheart.
My love.
My dear wallahi wata mota ce ne maka oda daga Kwatano. Za a kawo ta da sunanka takaddun ma na ciki. Amma bata ƙaraso ba.
Alhamdulillah.
Ai zaman lafiya da muka yi da kai na aure, shauƙi da ƙauna ba mu taɓa samun matsala da kai ba.
My love.
Dole my dear in faranta maka me amfanin arzikin da Allah ya mun. Ai Allah ne mun arziki.
Ke bari.
Mota suna nan a hanya tahowa.
Yanzu haka.
A mota ta zo yanzu haka bari in je in ɗauko maka takardun ma ka gani yanzu nan. Wala my dear I love you too much, dear.
I love you. I love you.
Thank you, darling. Hi. I dear love you.
Kai! Alhaji Karami.
Ina lillahi. Da. Darling.
Wallahi.
Baby, baby, taɓa min shi.
Wallahi.
Ya aka haka?
A gani ne wannan faɗuwa yayi.
Me yasa ya faɗi?
Farfadiya yake.
Me ya faru?
Farfadiya.
Wallahi.
Shaibu.
No?
Kawai muka ga ya faɗi ya aka yi.
Wani aljani ne na ga yayi.
Dan Allah dan annabi ku ɗauke shi.
Akwai aljani a gidan nan ne?
Ba ma shi ku ɗauke shi kaji da Allah. Na shiga uku mijina ma oh my dear.
Kai bari in samu ruwa. Ai dole sai na ya kasa tashi.
Masoyina ya faɗi, farfaɗiya masoyina wayo a kaka sa mai bayan Allah na
Bari Hajiya.
Ayo Allah. Ka ji kamin shi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ku ɗauke shi, kama shi. Kama babanku ne a ƙasa. Kai. La ilaha illallah. Na shiga uku. A sani ta kaba dole. Riƙe shi.
Baby.
Na'am, baby. Sannu baby.
Ah! Ah!
Ah! Riƙe shi.
Hankali ne.
A hankali za ku.
Faɗuwar ce bayan sa ne nake
A hankali za ku riƙe. Darling, oh my God.
Ah, Ai baka sani ba. Wallahi da gangan na kwanta na maraice kamar wanda irin yake jin mugun ciwon nan. Ka kuwa san yadda hankalin mahaifiyarsa ya tashi kuwa? Kai, ai sai ma ka gani. Da gangan ne haka fa, kawai saboda hankalin ta ya tashi. To ba damuwa, ba damuwa, ba za mu yi waya, za mu yi waya. Dalan.
Darling. Ya kamata ka je ka watsa ruwa domin na kunna hita tuntuni ta yi zafi ta tafasa. Ka je ka zuba jikinka ruwan ɗumi mai zafi, za ka ji ƙwarin jikinka sosai.
To shikenan. To ba damuwa, bari in tashi mu je.
Za ka fi jin ƙwarin jikinka. Ɗan lalla, ashe kai ma kana nan falon.
Wallahi Hajiya, tun ɗazu ina nan zaune.
Shigo ka watsa ruwa jikinka. Sai a ci abinci kuma.
Eh, to.
A gidan biki.
Dauda!
Alhaji Allah.
Dauda!
Ha?
Alhaji. Haji na so na zan samu kuɗin tsamiya rana.
Haba Alhaji. Alhaji Karfi, me kai ka kuma me haɗin ka da kunu kuma?
Kawai na ji na ɗan sha'awar in sha ne, ka gane?
Kunu kunu dai.
Kai. Ina zan samu kunun tsamiya? Kai komai sai kayi tono ne.
To ai ba haka ba ne, na hina ai tunanin da dai ko kuma mutum ne ce ai wai gidan ce ta samu aka samu wannan juna biyu.
To ina ruwanka ma ita ta samu? Ni nake buƙatar kunu zan sha, ina ruwanka? Ka daina wai kai a rayuwarka kai ba za a taɓa yin abin da babu ruwanka, kai shiru da bakinka ba baka iya ba ne?
A'a, ba wai ban iya.
To me dan an tambaye ka ina ruwanka da wata mai ɗaki ko ta samu juna biyu, juna biyar ta samu. Kunu na ce ka je ka so min.
Eh.
Ai ina canji a gurinka.
Eh, akwai wata wannan ya sunata wannan abin nan wasila mai wannan.
Ka sayo min kunun tsamiya na ₦100.
To.
Ai ina da canjin dubu.
Riƙe canjin gaba ɗaya?
Ina da canjin 400 a hannunka ko baka ka manta ne?
Na tuna.
Ka so min kunu na ₦100, 300 sai ka riƙe. Na ji. Inda kai burinka ne kai dai a baka. Je ka dawo.
To ba matsala, bari.
Sauri da Allah.
Masha Allah. Wallahi. Sauri nake kai wai in je.
Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, Allah ya damun da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma dan Allah ka je ka ce ina gaida su baba da mama.
To insha Allah. Wani tare ku?
A'a, ta yi mana, in ba ta yi ba zan ce ba ta yi ba, karin ma yayi.
An gama.
Allah ya tsare hanya.
Amin.
Allah ya tsare min kai.
Sai na dawo.
Yau a gaishe su.
Wayo! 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 Wayo Allah!
Ya samu matsala.
Wayo Allah!
Hajiya! Hajiya!
Wayo!
Mutumin ne ya faɗi. Amma ina ganin kogonsa uwa ya lalace. Wallahi tallahi.
Ya aka ta ina?
Wallahi ni ma ban sani ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi Hajiya.
Wallahi.
Wai ya aka yi nema?
To ni wallahi ban sani ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ayyo. Ah. Ah. Ah, kabata. Kabata.
Allah sa dai ba gogon ka ne kare ba.
Sannu dalin.
Kabata.
Da baya faɗi wallahi.
Kabata ma yawa. Kabata da kuma baya.
A'a, ban gane ba. Kunu nake gani a nan. Wai zuba kunu?
Anya kunu kuma.
Me ya faru kuma?
A faɗuwa ya.
Faɗuwa ya an saka kunu a nan. Kuma kana wani aka yayyafa a nan.
To wa ke shan kunu a gidan?
Santsi ya yabe shi ya faɗi.
To yanzu wa ki mama waye zai sha kunu a gidan nan? In dai ba irin wannan masu gani me za su kawo kunu?
Tun da nake a rayuwata ban taɓa shan kunu ba wallahi.
Kai dai ka ji tsoron Allah wallahi.
To me zan yi da shi?
Ɗazu ma na ganka da kunu a ƙofar gidan nan. Ko na yi ƙarya?
A wanda ka aike ni in zo ai wannan. Wannan.
Kai? Santsi ne ya ɗebe shi ya faɗi ashe kunu ka zuba mana
A to a nake ko albino suka yi ya fa hajiya ni wallahi ban gani ni.
Wa yake zana a gurin ba kai ne mai gadi ba?
Ba na wannan ba ga.
Eh? Ba baby goya ni.
Kai kai. Kamar ya ta goya, kamar ya ta wace za ta goya ka?
To ya zan yi kun tsaya kikan kun ki taimaka mini?
Kama
Ku kama shi da Allah.
Ni in goya sai ka ce ni ne jaki saboda Allah ne.
Gurgi. Yawai ka
Ba ni wayar da Allah.
Yamin baby, yamin dali.
Mike.
A hankali da Allah, a hankali, a hankali. A hankali, a hankali.
Ba zai iya tafiya ba.
Zai iya, zai iya mu je.
Kafata ce da bayana.
Ba da ma za su miƙe.
Da Allah ku riƙe shi a hankali.
Kafata da bayana.
Mijin hajiya, mijin hajiya.
Wai Alhaji Karami ba ƙaramin mugu ba ne. Wallahi, ni sai nake to ne ko da ma da me zai yi da kunu? Me zai yi da kunu? Ni dai ban tambaye ba zubar baki na alaikum shiru da baki na. Ashe wannan ya kwartsa kai Allah ya tsire ya riga da Alhaji Karami, Alhaji Karami mugu ne. Wallahi so yake turgutsa kugun Hajiya ta sake yi. Wallahi to in ba haka ba ya za a yi kirkiri ka sa mutum kunu ya zo ya taka ya zame kugunsa ya gurɗe. Kaga in kugu ya gurɗe shi kenan to me za a yi da shi? Ya zama gurgu, ya zama expire. Sai dai kawai Hajiya ta je ta zama Allah isa ta ce ta ne za ta ka wannan ta komo kaina jakar uba. Billahi lazi la ilaha illa da na caɓa dan gwafar uba. Da rayin mutunta zan yi ya muna. Ai ya fi nasu wallahi.
Baby. Baby.
Wace ce bebin?
Ina jidda.
Buɗe baki ka ce mata bebi da yau sai na maka rashin mutunci wallahi tallahi kai ba ƙaramin ɗan iska ba. Eh?
Ya haƙuri baba. Ya haƙuri baba.
Wace kafar ce mara lafiyan?
Amma warke, na warke.
Ƙarya kake wallahi Irin ita.
Wallahi na samu lafiya.
Ba wani to daga yau kai jimana. Yi magana a hankali, ni na ɗaga mun murya.
To baba.
Daga yau sai yau ka ƙara kiranta da sunan yara wallahi. Wallahi, wallahi sau uku na rantse ko ni kaɗai na san me zan maka.
To umma ina ce bata ba wallahi.
Sai na danne ka da fulo na kashe ka a cikin gidan nan tunda kai ƙaramin ɗan iska ne.
Wallahi da daina. Wallahi da gai baba zan dace bata. Ya haƙuri.
Mijin hajiya, mijin hajiya, ya, ya.
Ta zo ka ce mata komai ya wuce. Uffan ka ce mata wallahi ni da kai ne.
To baba.
Ai mun sa kafa wando ɗaya ni da kai da gidan yanzu a gidan nan.
Ya haƙuri.
A gabanta zan mata biyayya amma kai in kai wasa ko.
Allah ya baka haƙuri.
Ai wallahi idan diran da ka tashi fita daga gidan nan Allah duk kayan jikinka babu duk wanda ka samu kayan da aka ɗinka ma a gidan nan ba za ka fita da koset ɗaya ba.
Na gode baba.
Karamin shege.
Na gode. Ah, ya haƙuri. Na gode. Na gode. Na gode baba.
Sai ka sama mijin hajiya, hajiya na san shi, shi ma na san ta.
Sha'ibu kana ji na?
Eh ina ji.
Wai kai menene matsalar ka da yaron nan da Hajiya ta aura?
Ina gaya maka yaya, ban san meye dalilin duk momi ga baki ɗaya ta riga ta canza ga baki ɗaya kan wannan yaran.
To kai ina ruwanka? Ba mijinta ba ne? Ina ce mijin da ta aura ne.
Yaya, ba za ka gane ba, a kansa fa, a kan wannan yaron fa Moni ba ta ƙi ta faɗa da kowa ba fa.
Shaibu, kada fa ka manta, mahaifiyarmu ce. Kai me ya dame ka? Ka yi mata biyayya daidai gwargwadon yadda Allah ya umarci ka kai mata mana.
Yaya, ni fa gaskiya abin nan fa ina zargi fa kamar yaron nan asiri ya je da asiri ya je mata, wallahi tallahi. Saboda in ba haka ba, ya za kamar ni yanzu kai ka taɓa ganin maman Hajiya ta min tsawa ko ta min faɗa ko har ta buɗe baki ta ce wai za ta tsine min albarka? Kawai ta zo ko kunya babu, a ce kina da ɗa kamar ni, ni ne last born ɗinki, amma ki zo kina abu irin na ƙananan yara. Ya kamar wannan yaron zai kalle ta ya ce mata wani wai baby? Wani irin abin kunya ne wannan?
Abin da nake so da kai, ka bar maganar kawai. Za mu yi magana da ita kamar yadda na faɗa ma. Ka fuskance ni?
To dama ni abin da ya sa na kira ka, ina so in gaya maka ne gaskiya ni haƙuri na ya ƙare.
Na gaya ma ka bar maganar, za mu yi magana.
Ni gaskiya ni haƙuri na ya ƙare. Kuma wallahi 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 in har ba ku san yadda za ku yi kuka raba wannan abin ba ko na rantse da Allah zan jawo mu, in ba zan jawo sai ran kowa ya ɓaci abin da zan yi, wallahi wallahi. Kawai duk yadda za ku yi ma, in ma da abin da za ku kawai ku sanya za ku yi. Ni kawai na gaji daga nan sa a haka. Yawa, in kuma za ku yi ɗaukan mataki ba, ni zan ɗauki mataki kawai.
Malam Hashim.
Eh?
Ai ni na ɗauka wannan makon naka ba zai baka ka iya dafa indomi da kwai ka ci ba.
A'a.
Haɗa shayi fa na ga da Lipton.
To ai idan kana nema in baka ci ka koshi, wata ran ka tafi neman sai a nemo ka.
To fa ka manta fa, zuwa kai ƙwara ka tara ka koma.
Kai. Na san abin da gobe za ta faru. Kullum a kwanaki na minus one ake min. Dole in ci daɗi ba in je in bawa magada gado ba. Ha? Ka ƙyale ni in sakatan wala.
Salamu alaikum.
A sati dai in fasa. Salamu alaikum. Muna lafiya? Lafiya kalau. A nan ba wajen zaman ka ba ne. Eh, koma, saboda kaga yaron nan mai suna na yana da geggiwa.
Eh, to Saboda
Alkuran kuwa. Sai dai ka ji ruwan shayi ya abin nan. A ina san ba za ka yi man bizi ba, kai dai ka ci bashi baka biya ba, amma ba ka sata. Amma bashi kan.
Kan banda abin ka bashin ma sai ka ringa tere da ni, kowa ya san kana cin bashi yawa ba dan Allah dan Annabi.
Kana ji na? Albishirinka. Abokinka fa Faisal fa ya shigo gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faisal ya samu sirrin izawaka. Kai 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 kai, Faisal ya shiga siratal lazi. La ilaha illallah. Kaga yanda na ga yaran nan, wata mota ce ta zo. Su sai aka yi fakin aka ce ɗit ɗit. Sai yaron nan yake ce min, "Mai gida, ina jin kai ake kira." Na ce, "A na ɗauka yan yankan kai ne kansu je." Na ce, "Kai dai ake kira." Ya ce, "A malam mai shayi." Ina leƙawa kuwa sai na ga Faisal ya zuge gilas su ina tura, sai na ji sanyi haƙe a tamala, sai da mura ta kama ni.
Sanyin da ya fito daga cikin motar.
Yaron nan da sanyin nan, amma ya kunna AC.
yadda ke kai
Na ce, "Yaya?" Ya ce, "Ai gwanda in saba, saboda gidan hajiya ko a ban ɗaki ne da AC."
Kuɗi wasa ne?
Eh.
Kuɗi wasa ne?
Matattakala bene kowace da AC ta.
Wallahi Faisal ya yi nisan da mu kanmu sai dai ɗaga mana hannu daga nesa. Sai dai kawai dai ba zai taɓa manta da mu ba, saboda yana da Faisal mutum ne mai amana, sannan kuma yana da mugun tuna na baya, yana mugun tuna wanda suke tare da shi. Shi yasa kawai daga yake dan bin mu ɗaya bayan ɗaya, kai ma har ya tuna da kai ya ce bari ya kawo ma ziyara.
Faisal ya riga ya yi kuɗi, ya yi nisan da ba a tunani, wallahi ba ku isa ku kamo shi ba. Ka ji na rantse muku.
Shi yasa ni kaina fa har ga Allah babban buri na ya addu'a na nema Allah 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 ka dube ni wannan kawar hajiya ni ma ta dan gani.
Kai. Kai, saurara ka ji, ashe mota tana da aljihu? Da yayi haka ya ce, "Baba, tsaya ka gani mai shayi." Yana danna sai su wani abu ya zuke, yana zukewa kuɗi ne yan dubu dubu, yan dubu dubu da daloli.
Ka manta dai kai.
Ya ce, "Dakata baba." Na ce, "Faisal, an shigo gari." Ya ce, "Bari ma in gaya ma baba saboda yan adawa." Yana haka ya danna wani waje, sai kurin na ga wani abu shu, eh, sai kurin na ga yan dubu dubu ne ga yan ɗari biyar biyar. Eh, wai ya je ya fara shirye-shiryen biki. Eh, ya ce, ta ce ya je ya sha sha'anansa. Kwarai kuwa, ni ma ba sai da ya yaga man ba.
Na rantse da Da hasada mai hasada sai dai tsaya inda yake.
Sai da ya yaga man. Ka gansu, ka gansu, ka gani? Ni ma sai da ya yaga man, ba kuɗin shayi ba ne wannan. Eh.
Na gani.
Da yan dubu dubu da yan ɗari biyar biyar haka ya yaga man. Eh, kamar yaya? Ina ruwanta da bakin, ina ruwansa da bakinta? An canja mata haƙora.
Duk an sa mata na roba.
Baka ji me ce ba, kai da aka yi mata wanka ta dawo sukul yarinya.
An dame ta, ta dawo silinda medium size. Inda wata lankarwa take da tangarɗa an yi sitireta.
Muna nan, a nan muke nemo 'yan mata. Allah ya kiyaye auri bazaura. A nan nake nemo 'yan mata. Kai ta waɗo wata ta waɗo, dan Allah kawai shikenan.
Yi ta dawo one of the beautiful people choice. The beautiful.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya aure.
Babu wani abu da yake tafiya ba daidai ba, nake so ka gane. Matsalar ɗan lela kawai taurin kai da rashin ladabi da biyayya. Ni kuma ba zan taɓa bari ya ce zai rena min miji ba, wallahi bai isa ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, insha Allah zai kiyaye dukkan wata doka da kike son abu a cikin gidan. Da Allah ki yi haƙuri.
Ba ma shi ba, dukkanku wallahi ba ku isa ba. Ka dai ji na gaya maka.
Hajiya, kin san yaro kuma auren yana garinsa ne kamar wani sabon abu bambara kwai. Dole sai kin lallaɓa shi an bi shi a hankali. Ki yi haƙuri, a lallaɓa shi a bi shi a hankali.
Dan yana yaro sai me? Ai mijina ne, ai aure muka yi. Ai ba zaman banza muke yi ba. Balle ku ce ana zagi na a gari ko na yi abun kunya, babu ɗaya. Don haka da kai da shi dole ku girmama shi wallahi.
Ni mijin hajiya ne.
Yawwa, sai an jima. Shaibu, lafiya ka zo nan ka togace kai kaɗai? Tunanin me kake? Me ke damunka?
Kawai dai Hajjaju, abubuwa ne suke ta faruwa da yawa a gidan nan mama, wanda kuma ni in na yi magana za a ganin kamar ko ba daidai ba ne ko bai dace ba. Shi yasa kawai dai.
To me ya faru? Ai sai ka sanar mu, mahaifiyarka fa nake. Yana da kyau duk wani abu da yake damunka ka dinga gaya mini. Sai a samu mafita insha Allah.
To yanzu umma, ya za a ce ni da kaina bana iya wanke kayana?
To.
Amma ya za a ce wannan yaron ya kalle ni ya miƙa min mukullin mota ya ce wai ni in je in wanke masa mota?
Wane yaro? Ina muke da yaro a gida? Ai kai ne yaro. Ba mu da yara a gidan nan ban da kai da matarka. Kana yaro yaro.
Sannan kuma matsayin da kake magana ai Allah ne ya bani. Babu yadda za ka.
Mahaifiyarka nake, billahi lazi baka isa ka juya ni ba ko ka sa ni in yi abin da wai kai baka so ko kuma wanda kake so. Ƙarya kake wallahi.
Kai, kana jina?
Ya ai baba.
Idan muna magana da mahaifiyata ka daina mai interrupting. Allah zan sumar da kai a gidan nan. Wallahi zan sumar da kai a gidan nan.
Kai ɗan lele, wallahi ka shiga hankalinka da ni, ka ji ko? Duk wanda na aura duk mijin iya baba ne. Ka je ka tambayi mutane ka ji.
To wai umma, ya zaki riƙa kallo na wai kina gaya min wannan yaron a ce wai shi ba wai ki riƙa ya riƙa cewa shi ɗana ne, ni baban sa ne shi ba.
Wannan yaro. Ba za ka zance mai yaro ba ko? Ba za ka zance mai yaro ba ko? Billahi lazi zai ka shiga hankalinka da ni ka shiga. Za ka ɓaci raina.
Ya za ka yi?
Kai da Allah malam, in ka ƙara daga in ka ƙara min magana na rantse da girman Allah zan sumar da kai a gidan nan.
A a a. Idan ban kwaɗa mu a hannunka ba da ka ɗaga yanzu ba ka ce ba ni bace na haife ka. Akan wannan zan iya karya hannunka, kar ka sake pointing ɗin shi haka. Kar ka kuma. You have to respect him. He's my husband. Mijina ne.
To umma, ni ma ya daina min interrupting ina magana da ke, gaskiya ni ma bana.
To ai babba ne a kanka, dole ya faɗa maka gaskiya. Kana ka dinga ci mai mutunci ba zai rama ba, tsoron ka yake ji?
Ah, babban ne.
To a kan shi zan iya karera ya kama ni gaba ɗaya.
Ai duk ɗaya ne, duk ɗaya ne ni ne.
Ƙwarai. In yau na faɗi na mutu yana da gado, in yau ya faɗi na mutu ni ƴan tsummo karan shi sai an ban koda hula ce.
Ya yi mai.
Ko abin da zan samu a gun shi zan samu a gun ka ne. A ta ɗin. Shashashan wofi.
Ba yadda za ka yi da ni mijin hajiya.
A gaya ka tafi.
My love, shi yasa nake ƙara son ki wallahi. Wannan ƙauna ai kin ga mun komai.
Hajiya mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya,
Hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala tilla tilla. Na samu bala tilla tilla. Mijin hajiya na samu tawani na more. Yan.